Shugabannin makarantu masu zaman kansu a Nijar sun koka da matakin gwamnatin Nijar da ta ɗauka na rage kuɗaɗen da 'yan makaranta za su biya kowace shekara. Shugabannin dai sun koka da matakin da gwamnatin ta ɗauka, ta ce inda a da a wannan satin ne dai gwamnatin Nijar ta sanar da rage kaso 20 na cikin kuɗin da 'yan makaranta za su biya a ƙasar Nijar wanda suke karatu a makarantu masu zaman kansu, wato makarantu na kuɗi kenan. Gwamnatin dai ta zargi makarantun da ƙarin kuɗi fiye da kima da aka saba gani a ƙasashe ko kuma da aka saba gani a ƙasar Nijar. Ta ce abubuwan sun koma na ƙasaita ne ma a inda makarantu masu zaman kansu suka gagari talakawa. To sai dai bayan haka su wannan masu makarantun sun zargi gwamnatin Nijar da musu ƙarin haraji da ƙarin abubuwa da kuma kuɗin su ya ƙaru. Wannan shine dalilin da yasa suke ƙara kuɗi a makarantun su. Shugabannin makarantun da sun koka, sun ce gwamnatin Nijar in har za ta ɗau irin wannan matakin, kamata ya kafin ta ɗauki matakin ta kawo wani abu da zai maye musu gurbi, ta rage musu wani kuɗin da take amsa a hannunsu, ya maye musu gurbin raɗaɗin abin da suke saya. Shugabannin makarantun da sun ce hatta da biron da ake rubutu da shi da kuma tabul ɗin da ake zama da abubuwan da ake amfani da su wajen koyarwa, yanzu kuɗin su ya ƙaru. Sannan kuma idan gwamnatin Nijar ta rage wannan kuɗin, zai shafi malaman makarantun da suke karatu a makarantu masu zaman kansu, a yanda su ma malaman da suke koyarwa a makarantu masu zaman kansu za su samu ragin albashi fiye da nasu na da. Kaso 20 dai kaso ne mai yawa a cikin kuɗaɗen da aka ce za a rage a kan kowane ɗalibi, a yanda idan zaka biya jika 100, yanzu zaka biya jika 80 ne. Shin kuna ga wannan matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka ya yi daidai? Sannan kuma kuna ga mataki ne da zai ɗore a ƙasar Nijar, ganin cewa wannan makarantun masu zaman kansu gwamnati bata rage musu wasu haraji da suke biyan ta ba, sannan kuma duk wasu ka'idoji da gwamnati ta ce sai sun cika, dole sai da suka cika, suka kashe kuɗaɗe masu yawa suka kafa makarantunsu? Kuna ga hakan wannan ci gaba ne ko kuma kuna ganin koma baya ne ga harkar ilimi a Nijar? Sanin kowa ne dai makarantu masu zaman kansu su ne makarantun da suka fi inganci, musamman a ƙasashen mu, ganin cewa makarantun gwamnati dai sun kasa ta ɓangaren kayayyaki, sannan da kayan da malamai makarantu masu kirki da kuma malamai na kirki. Gwamnati dai da gwamnatin Nijar din dai ta ɗau wannan matakin a wannan shekara, inda ta ce shugabannin makarantun masu zaman kansu suna ɗora kuɗi masu yawa. Kuna ga gwamnatin Nijar ya dace a ce ta ɗauki irin wannan matakin ba tare da ta rage musu wani haraji da kuma wasu kuɗaɗen da take amsa daga hannunsu ba? Sanin kowa ne dai gwamnati in har za ta rage, to ba ya kamata a ce talakawa kaɗai za ta ragewa ba, har su ma wanda suke da wannan makarantun ya kamata a ce an duba halin da suke ciki. Kuma kowa ya san duk abubuwan da ake amfani da su a yanzu sun ƙara kuɗi, sun ƙaru, kuma duk wani abu da ka san kana saya da yanzu kuɗin shi ya ƙaru. To amma kuma gwamnati bata rage musu wasu harajan da take ɗora musu ba da kuma kuɗaɗen da suke biyan ta, amma kuma ta ce ta rage kuɗaɗen da za a biya makarantun na karatu, kuma ta ƙayyade musu farashin da ma za a biya su, kuma ta ce duk makarantar da ake biyan kuɗi mai yawa a da, to ta rage kaso 20 na cikin kuɗin da ake biya. Shin kuna ga wannan adalci ne gwamnati ta yi wannan, ko kuma kuna ga ba daidai ba ne? Sannan kuma da gwamnatin Nijar da wannan masu makarantun sun su wane ne suke da gaskiya? Shin kuna ga gaskiya ne abin da gwamnatin Nijar ta faɗa, ta ce makarantu masu zaman kansu suna yin rashin adalci ga ɗiyan talakawa wanda ba su da kuɗi? Shin kuna ga hakan ya dace? Ita dai makarantar kuɗi dama kowa ya san makaranta ce ta ɗiya masu hali ko kuma ɗiyan wasu ma'aikata wanda suke da aiki a hannu, wanda duk wata kuɗin su zai zo musu mai dama, ba ta talakawa wace. Ita kuma gwamnati a ɓangaren ta bata gyara makarantu na gwamnati ba, bare a ce an samu ingantaccen ilimi. Malaman makaranta babu na kirki wanda za su koyar wa da yara abubuwan da ya kamata su koya. Sannan kuma matsalolin Nijar da muke fama da su a yanzu, akwai rashin class class, babu class na kirki sai na zana a wasu ƙauyukan, duka ma duk shekara sai an sake class. Sannan kuma malamin makarantu ba su da gidajen nasu na zaman kansu ma a wasu ƙauyukan, dole sai dai in sun je a ba su gida su zauna a can, kuma sannan ba wasu abubuwa ake ba su na kula ba su. Kun ga dole ne a ɓangaren makarantu na gwamnati a samu rauni. To sai dai in gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki akan makarantun da suke masu zaman kansu ne, su ma za su koma irin na gwamnatin ne, domin kuwa in gwamnati ta kayyade kuɗaɗen da za a biya su, sannan bata rage wani harajin da suke biyan ta ba, to dole su ma ba za su samo malamai masu inganci ba da kayayyakin aiki masu inganci ba. Wannan dalilin ne yasa shugabannin makarantun suka fito suna kira ga gwamnati cewa ta duba musu. Su ba su ki a ce ta rage kuɗi, amma to ta rage musu wasu harajin da suke da ta ɗora musu wanda suke biya. Shin kuna ga da gwamnati da su wane ne yake da gaskiya? Allah ya sa mu dace. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon da muka yi muku, domin samun ƙarin wasu, ku danna mana likes domin ba mu ƙarfin gwiwa, sannan kuma ku yi mana subscribe. Mun gode sosai.